الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق. والله بما تعملون بصير. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna 19 ga watan 3, shekara ta 2024. Za mu ga kwana biyu ba mu ga ciyaman na kwamitin marayu ba, an ɗan yi cikin ɗin fayil ɗinsa ne, ya ɗan sha zazzaɓi amma dai ya warware. Allah ya ƙara lafiya. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa na marayu, Allah ya saka muku da alkhairi. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ba zai daina taimakon ku ba. Abbas M. Umar ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 500,000. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka.
Amin.
Fatima Ibrahim Abdulhamid ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Allah ya mijinta albarka. In babu miji, Allah ya bata mai albarka. Allah ya yi wa 'ya'yanta albarka. In ba yaran, Allah ya bata masu albarka. Daga nan akwai Gidado Jafar Tukur da Muhammad Ibrahim da kuma Malama Halima Faruk. Waɗannan su uku duka sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, naira 150,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya wa rayuwarsu albarka. Allah ya duke su albarka. Allah ya sa kuma mu ta zama aljanna firdaus ran tashin alkiyama. Akwai mutane guda tara sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20,000.
Jimla naira 180,000. Ya Allah, waɗanda mutane guda tara ka san su. Ya Allah, ka yaye musu kowane irin baƙin cikin duniya. Allah, ka haɗa su da dukkan alkhairi, da wanda suka sani da wanda ba su sani ba. Akwai wasu su biyu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000 30,000. Sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 60,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya duke su albarka. Allah ya rayuwar su albarka. Sai waɗannan mutane su tara sun aiko wa marayu naira 10,000 10,000, jumla naira 90,000. Ya Allah, waɗannan mutane guda tara duk ka san su, Allah ya kwashe su ka zuba aljanna firdaus ranar tashin alkiyama da su da iyalansu da zuri'arsu. Wasu bayan Allah daga masu naira 200 zuwa naira 5,000 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 167,300. Allah ya saka musu da alkhairi. Ya Allah, duka ka san su. Allah, ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Ya Allah, ka raba su da talaucin duniya da talaucin lahira.
Amin.
Mutanen masallaci sun aiko naira 12,600. Duk waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ba su duniya, ka haɗa musu da lahira.
Amin.
Gudunmuwar da aka samu ta marayu a yau, wani bawan Allah ana magana marayu shi ma ce kar a kulle ba da shi ba, ya yi ko marayu da gudunmuwar naira 8,000. Allah ya saka masa da alkhairi, ya dukiyarsa albarka. Banda wannan naira 8,000, marayu an tara musu gudunmuwa naira 1,359,900. Akawun na marayu 0004553753. Zan maimaita: 0004553753. Banki Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Na'am, Allah rama, ina muka kwana?
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق. والله بما تعملون بصير.
Allah madaukakin sarki ya kasa duniyar musulmai zuwa kashi uku.
Na'am.
Sannan dukan su ya ambace su da matsayinsu a cikin wannan aya.
Allahu akbar.
Allah ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani.
Amanu.
Wannan ƙa'ida ta farko kenan. Bayan sun yi imani muka ce wa hajaru, sannan suka yi hijira. Je mun bayyana cewa hijira, annabawa da yawa sun yi hijira kafin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah shi ma ya yi hijira, kuma hijira ba ta gushewa har zuwa ranar tashin alkiyama. Sai dai hijira daga Makka zuwa Madina, daga sanda aka fatahu Makka an gama.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la hijrata ba'da al-fath. Daga sanda aka yi fatahu Makka, to Makka ma ta zama garin musulmai, ba garin kafirai ba. Kenan dan ka taso daga Makka ka dawo Madina, ka taso daga garin musulmai ne ka dawo garin musulmai. Wannan kaura kai ba hijira ne kai ba. Ina fata an gane wannan. Amma hijira ba ta yankewa har zuwa ran tashin alkiyama. A garinku ko anguwarku aka matsa maka lamba ba za ka yi addini ba, ba dole sai ka zauna wurin ba.
Na'am.
Kai ma sai ka yi man kana hijratuhu ila Allahi wa rasuli. Kusa da gidanka aka zo aka wani katafaren gidan giya da disco da rawar karuwai, kaga zai bata wa yayanka tarbiyya, ba wanda ya ce dole sai ka zauna a wurin. Sai da gidan. Ba sai Bukhari ne cewa sai ka zauna a unguwar ba. An gane wannan?
Gaskiya.
Idan gwarin fa ne ko ma life camp ko ka tsallaka karsana, an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Ka tsira da addininka. Wannan shi ma menene? Shi ma hijira ne.
Ƙasar Allah tana da yalwa, ba dalilin da zai sa ka zauna inda ba za ka yi addini ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wajahadu, sannan suka yi jihadi. Muka ce an fara ambaton hijira kamin a ambaci mai Jihadi, wanda ya nuna hijira tana gaba da mai Tana gaba da jihadi.
Jihadi. Jihadi.
To waɗannan wanda suka yi wannan hijira su ake cewa muhajirun. Su ake cewa Muhajirun.
Muhajirun.
Su ne allazina amanu wa hajaru wa jahadu. A wajen jihadin nan kuma suka yi shi bi amwalihim Wa anfusihim, da dukiyarsu da ransu.
Wa anfusihim.
Kenan ana yin jihadi da dukiya, ana yin jihadi da rai. Ka ɗau dukiyarka ka ba da a gina addini, ka yi jihadi da dukiya. A ɗau nauyin sojoji su tafi fagen daga, ka yi jihadi da dukiya. Ka ɗauki takobi ka tafi fagen daga a kara da kai, nan kuma ka yi jihadi da me? Da ranka. Duka wannan jihadi ne. Amma wanne ne ya fi girma a ciki, ya fi wahala? Malamai suka ce jihadi da dukiya ya fi jihadi da rai wahala. Jihadi da dukiya ya fi jihadi da mai Da rai wahala.
Rai wahala.
Shi yasa aka fara ambatan jihadi da dukiya kamin a ambaci jihadi da mai, kamin a ambaci jihadi da rai. Ba ce bi anfusihim wa amwalihim ba, sai aka ce bi mai, bi amwalihim. Aka fara faɗin dukiya, wa anfusihim, sannan aka ambaci rai. Domin mutum yana iya ba da ransa domin ya kare me?
Dukiyar.
Don ya kare dukiyar shi. Ba sai da ko an gane wannan. Shi yasa da soja da ya ɗauki takobi ya je fagen daga jihadi, da ɗan kasuwa da ya je yin business domin ya samu kuɗi a zuwa gina masallatai, a gina makarantu, a ɗauki nauyin sojojin da jihadi, a ɗauki nauyin malamai su yi da'awa, da ɗan kasuwan da sojan, sai Allah ya bace su aya ɗaya, amma sai fara gabatar da ɗan kasuwan kamin sojan. Shi ne Ƙur'ani ce wa akharuna yadribuna fil ardi.
وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه.
Sahabbai sun kasu kashi biyu. Akwai wanda 'yan kasuwa ne, yadribuna fil ardi, suna tafiya daga gari zuwa gari, a yabtaguna min fadlillahi, suna yin business, suna yin kasuwanci, suna neman falalar Allah don su samu kuɗin da za a zo a tsare mutuncin addini. Wa akaruna, wasu kuma daga cikin sahabban su ba 'yan kasuwa ba ne, yuqatiluna fi sabilillah, su sojoji ne na musulunci da takubban su a hannu, suna fagen daga, suna yaƙar kafirai domin a isar da saƙon Allah, a ƙara faɗaɗa daular musulunci. Kun ga dukan su guda biyu sai Allah ya bace shi a cikin mai aya ɗaya, amma wanda aka fara ambata, ɗan kasuwan ko sojan?
An kasu.
Ɗan kasuwan. Wa akaruna yadribuna fil ardi tukuna yabtaguna min fadlillah, kafin wa akaruna yuqatiluna fi sabilillah.
في سبيل الله.
Saboda ka ɗan kasuwan da zai samu kuɗi a gina musulunci ya fi sojan da zai ɗauki takobi ya tafi jihadi. A shi sojan da zai tafi jihadin, kamin ya je jihadin yana buƙatar abun hawa, doki. Da me za a sai dokin? Da kuɗi za a saya. Yana buƙatar takobi, da me za a sai takobin?
Kuɗi.
Da kuɗi za a saya. In yana da mata, yana da buƙatar ya bar mata kuɗin cefane, da kuɗi za a yi. Zai nemi guzurin abinci, da me za a yi duka? Da kuɗi za a yi. Kenan da ba a yi wani rubuta fil ardi an samu kuɗin ba, shi sojan zai tafi fagen daga da zai zama bai da capacity, ba zai iya zuwa fagen daga ba. Kenan ɗan kasuwan da ya samo kuɗi aka zo aka taimaki addini ya fi sojan da ya tafi yaƙi, ya tafi jihadi. An gane wannan? Sai sa yau za ka je kowace jiha cikin jihohin Najeriya ka ce ina son mutane guda 100 da za mu musu training, mu ba su horarwa ta musamman, sai ka samu 500. Amma ka ce muna buƙatar mutane 100 da za su ba mu gudunmuwar naira 50,000 50,000, in kai wasa sai ka samu guda 20. Ba sai ba gane karatu.
Kenan wannan ya nuna musulmai dole ku tashi ku nemi kuɗi. Dole a tashi a nema. A tafi kasuwa, a je a bubbuga, a samu kuɗi, a kare darajar musulunci. Yanzu ba marayu kuke so a taimaka ba, a aurar da su, a sa su a makaranta, a yi waye. Da me za a yi? Da kuɗi za a yi. Muna wa'azi, duk inda ka duba nan kyamarori ne, kuɗi aka kashe. Akwai wanda yana kwance a ƙauyen su zai kunna rediyo ya ji, wani ne ya zuba kuɗi, ya zuba jari, shi yasa wancan yana kwance a gida yana ji, ko yana kwance kan gadon matarsa yana kallon tafsirin a talabijin. Saboda wani ya zuba ne, wani bawan Allah ya zuba kuɗi. In ba a zuba ba, ba zai yiwu ba. Masallaci da muka taru muka zauna mai tafsirin a natse, kuɗi aka zuba. In ba haka ba sai dai mu yi a tsakar rana. Wannan zai nuna maka cewa dole ne a tashi a nemi kuɗi. Addinin musulunci bai yarda musulmai ku zama baya wajen neman dukiya da arziki ba. Da dukiya da arziki ake iya gina komi. Saboda haka dole musulmai ku tashi ku nemi arziki. Matasa, zaman banza ba naku ba ne, in dai ku musulmai ne. Ku tashi tsaye, ku yi me? Ku je ku nemo arziki a zuwa gina addini. A ɗauki nauyin maluma, a shiga lungu da saƙo, ƙauyuka da dazuka, a ta isar da dawa. ‘Yan Boko Haram ɗin da ke ta ba mu wahala ba a karantar da su ba ne. Bandit ɗin da ke ta sace mutane ba a karantar da su ba ne. Da an ilmantar da su addini ba za su yi ba. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
‘Yan ta'addan da ke fasa bututu a Niger Delta ba a ilmantar da su ba ne. Da mun je mun musuluntar da su gaba ɗaya, mun ba su kalmar shahada, mun koya musu musulunci, da bututun man Najeriya ya zauna lafiya ko da bai zauna lafiya ba?
Ya zauna.
Da ya zauna lafiya. Saboda haka ku tashi ku nemi arziki. Kada a ce kai wani neman kuɗi tsiya ne da shi, kullum sai ya je kasuwa. To mutumin kirki ne a wajen Allah, haka ake so. A je ina? Kai da ka zo ka tare a masallaci, to ya fi ka a wajen Allah. Sai da Umar ya taba gani wani ya tare a masallaci, ya ce wannan fa? Aka ce kai wannan ayi na kusa da Ubangiji ne. Wannan banda sallah da addu'a da karatun Qur'ani ba abin da ya ce a ina? Ya masallaci. Kullum yana masallaci yana karatun Qur'ani na bi. Aka ce ƙwarai. To ina ke samun tuwo yake ci? Aka ce yana da wani dan uwa, dan uwan da yake kawo masa abinci. Sai na Umar ya ce a'a, to ai dan uwan nasa da yake kawo masa abinci ya fi shi lada, shi ne ke kwana a masallaci. Kana kwana a masallaci banda sallah da qiyamul layl da karatun Qur'ani ba ka yi, wani na baka tuwo, to ya baka tuwon ya fi ka lada a wajen Allah madaukakin sarki.
Allahu akbar.
Akwai wanda sai na Umar ya gani a masallaci ya daga hannu sai jijjigawa yake. Aka watsa, ya sake dawo ya ƙara ganin shi. Aka fita, ya ƙara da ya ce kai me kake a nan? Ya ce ina addu'a ne. Me kake roƙo? Ya ce kuɗi. Ya ce a nan masallaci? Mutum ya ce ya amiral mu'minina, baka ji Allah ya ce fi sama'i rizqukum ba?
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Allah ya ce arzikinku a sama yake da abin da ake muku alkawari. Shi yasa na dage nake roƙo. Ai sai na Umar sai ya ɗauko bulala ya ce tashi ka fita. To wace maka a cikin masallaci ake samun kuɗi? Ya ce inna sama'a lam tumtir zahaban wala fidda. Sama bata taɓa yin ruwan zinari ba, bata taɓa yin ruwan azurfa ba. Idan kai addu'a to ka je kasuwa, a can ne za ka gane addu'a ta karɓi ko ba ta karɓi ba. Ba da masallaci za ka zauna kana ta jira Allah ya zubo maka kuɗi ba. Tashi ka fita ka tafi kasuwa, ba ka ba in zane ka. Nan take ustaz zai kama hanya ya tafi kasuwa. Ba inda aka ce ka zauna ba sana'a. Ku tashi ku yi sana'a. Kun zo mu nan ba zaune gari banza ba ne. Wallahi ba zaune gari banza. In zan faɗa maka sana'a iri iri da nake, za ka sha mamaki. Har gwagwarmayar ka nan suka ga na fi ka. Ba haka muke a zaune ba. Kar ka ɗauka mun zauna ne muna jira Allah ya ba ku mu samu. A'a, mu dai Allah ya ba mu, ku ku samu. Amma ba muna jira wai sai Allah ya baka ne ka san mana ba. Ba mai da wannan ba. Shugaba Bala ya ce da'awa sai da dawa. In babu dawa Sai a shiga dawa, daga can a yi ta adawa kuma ba dawowa. Ya ce to babu so a kai ga haka. Saboda haka kowa tashi je na, kowa tashi je kasuwa. Na sha faɗa kuma ina cika baki akan wannan. Duk wata da duniya akalla ina biyan sama da mutum 200 albashi, wanda ma'aikata ƙarƙashi na suke aiki, ni ke biyan su, a ƙarƙashi na suke cin abinci, sama da mutum 200 duk wata da duniya. In kana gardama kuma je ka Gombe, je ka ga kamfanin security guard nawa, ka ga mutum nawa nake biya albashi a wata. In yi wasu promotion, wani in masa demotion.
Akramakallah.
Kar ka ɗauka tafsiri kawai na iya.
Akramakallah.
Kuma ko ina nan ko bana nan, na san inda aka kwana da yadda za a tashi. Idan Allah ya faɗo daram, ni zan fara gani. An gane karatu? Tashi a yi sana'a. Matasa, ku tashi ku yi sana'a. Zaman banza ba da musulunci ne ce ba, musulunci ne ce a zaman banza. Ka je gona za ka ga kifaye nawa ne a cikin ruwa. Je ka gani. Ba mu kai ka layin shuke-shuke ba. Kuma kwanan da za mu fara zuba akuyoyi in Allah ya yarda. Kuma ka san akuya ɗaya biyu take haihuwa ko ta haihu uku. Kuma a shekara sai ta haihu sau biyu. Ta haihu a January, ta haihu a June.
Akramakallah.
In sun taru in kwashe in kai kasuwa. In na ga wani ƙosasshen taure haka, tunda ni ba barbare ba ne, in ce a kawo shi a yanka a gida. An gane karatu? Matasa, ku tashi ku sana'a. Kar ku daina sana'a. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya wane muku albarka.
Amin.
Sai kun nemo ku zo ku gina addini. Kullum kar ka zama sai a baka. Yadda ulya khairun min yadi sufla.
Na'am.
Hannun sama ya fi wani hannu alkhairi?
Ya fi na ƙasa.
Ya fi hannu na ƙasa alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk annabawan da Allah ya aiko babu wani annabi face ya yi kiwon tumaki. Aka ce hadda kai ya Rasulullahi? Ya ce hadda ni, na yi wa mutanen Makka kiwon tumaki. Su tattara min tumakin su in je in musu kiwo in kawo musu, ni kuma a biya ni. Manzon Allah ya yi wa Khadija business, abin da ake ce mudaraba, ni in ba da jari, kai kuma ka je kai kasuwanci tunda ka iya kasuwa. Ƙwararren ɗan kasuwa ne. Khadija ta kawo jarinta, manzon Allah ya tafi ƙasashe business a samo riba. Saboda tsabar irin ribar da aka rinka samu da kyawawan halayensa da yaronta Maisara ya rinka ba ta labari, ta ji tana sha'awar ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Business ne ya haɗa su ta aure shi. Kenan annabi mu dan menene?
Ɗan kasuwa.
Dan kasuwa ne. Duk annabawa nan ba wanda bai da sana'a. Annabi Idris tela ne, hadisi ne.
Na'am.
Duk wani tela da ka gani, to kakansa shine Annabi Idris. Shine tela da farko a duniya. Tela ka sana'ar annabawa ce. Yanzu ka je neman aure aka ce mai sana'arsa, aka ce tela ne. Kai wata ta sha rashawa ta ƙoshi, ta ce tela. Ƙarya nake. To sana'ar annabawa ce. Ku koyi tela, ka koyi zizza, ka koyi aikin cinko da aikin sama da aikin ƙasa, duka koya. Eh, ka koyi kafinta. Annabi Nuhu kafinta ne. Annabi Zakariya kafinta ne. Hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sai kana Zakariya alaihi salam najjara. Annabi Zakariya alaihi salam kafinta ne.
Na'am.
Kafinta, annabin Allah. Kenan kafinta babban mutum ne ko ƙaramin mutum? Babban mutum ne. Yanzu kana zuwa gidan wani ɗan boko ne, sha boko ya ƙoshi, matashi ya je neman aure, a ce mai sana'a shi, a ce to an ce kafinta ne. Sai ka ji wata ce what?
An fi so a samu wani shirgegen barawo da zai saci kuɗin jama'a duk ƙarshen wata ya kai ta London. Abin da ake jira kenan. Ba wanda zai riƙe ta a ci halal abota wa Allah ba. Matasa, a tashi a je a yi sana'a, a tafi neman kuɗi. In na Abuja ta gagara, ba dole sai ka zo na Abuja ba, tsallaka tafi wa goma shau. In ba ta yi na gangaren Shagamu. Allah ne ya faɗa, huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan. Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa horarriya ga ta nan. Me ya saura? Allah ya ce famshu, ku tafiya, fi manakibiha, a cikin sassanin ƙasa. Ku yi tafiya, tashi ɗauka, yi Kano, yi Sokoto, tsallaka Maradi, fada da Magaran, nema ne ya kai ka. Yi Cote d'Ivoire, tafi Abidjan, tsallaka Kwatano, in Lagos ta gagara. Me ya kai ka? Nema. Famshu fi manakibiha. Ku yi tafiya cikin sassanin ƙasa, in ji Allah. Idan ku yi tafiya sai ya kaga fa kulu min rizqihi, sai ku ci daga arzikin Allah. Dan Allah, wanne ne aka fara ambato? Famshu ko kulu? Sai ayi ne, sai ayi famshu fi manakibiha, sannan ayi ne, sannan ayi kulu min rizqihi. To kai matashi ka ce ba za ka yi famshu ba, amma ka makale wajen kulu, za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Je ka yi kafintan sama ko na ƙasa. Ka san kafinta ma kashi kashi ne. Akwai kafintan sama, akwai na tsakiya, akwai kafintan ƙasa. To ko na mene ne ma, je ka buga. Sana'ar abinci, Alƙur'ani mai girma ya ambaci sana'o'i sama da guda 18 waɗanda za ka yi. In ya gagar, je ka buɗe restaurant. Kar ka daina, ba haramun da namiji sai da tuwo ba. Je ka buɗe. Nawa ne masu tuwo da suka kuɗi? Je buɗe restaurant. It's a semi-monopolistic market. Je ka tambayi yan business administration. Akwai monopolistic market, akwai semi-monopolistic market. Wannan shi ne business da ya fi kowane business riba a duniya. Me monopolistic market? Kasuwar da banda kai babu wanda ke da ita, sai farashin da kaga dama za ka saka. An gane wannan? Me semi monopolistic market? Kamar NEPA. Yau akwai NEPA banda NEPA guda ɗaya? Da tana NEPA ko? Never expect power always. Daga nan ta koma PHCN, Problem has come to Nigeria. Daga nan yanzu kan ban san me ta koma ba, yanzu bai ta koma. Oh, yanzu ana da har yanzu problem has come to Nigeria. So Allah ya nuna mana ƙarshe wannan problem ɗin. Su kadai ke da wutar lantarkin sayarwa, amma za ka saya ba sai dai kai me? Sai dai ka haƙura. Sai za su ka kawo ta mita mai suna Barewa. Tana nan tana tafar da gudu ko babu yadda kai, su kadai ke da ita. To restaurant is a semi monopolistic market. Kasuwa ce wacce ba mutum da yake da ita ba, amma mai sayarwan shi zai gama lissafi ya sa ribarsa sannan ya faɗi farashi. Kai mai sai babu dama ka taya. Yanzu da ka je restaurant zaka ci abinci, in ka ce plate nawa, aka ce 2,500, zaka ce a samu mana 700? A baka da tayawa, baka da ta cewa kai. Farashin da mai restaurant ya saya dole ka saya haka ko ka haƙura. Saboda ka babu yadda za a iya faɗi. Kenan kasuwa ce da ake samun mai da ake samun kuɗi ta ba a faɗuwa, saboda farashin da ka saka dole a farashin za a saya. Amma kuna da wasu na ta kwasa kuɗi, kuna ta bacci, wajen kunya kake yin ka buɗe restaurant da kai za a wanke wanke. To duk ba za a wanke wanke tare da kai ba, in dai Allah zai sa a samu. Allah ya kasuwanci ku albarka.
Amin.
Ku nemi arziki ku gina addini. Shi yasa aka fara da amwalihim kafin ne wa anfusihim. Kuma Allah ya ce fi sabilillah, sun yi dan Allah, wa'annan su ne muhajirun. Sai Allah ya ce wallazina awaw, Da waɗanda suka ba da masauki. Su waye suka ba da masauki? Su ne Ansar. Su suka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masauki, suka ba sahabbai masauki.
Sallallahu alaihi
Wa nasaru, sannan suka taimaka bayan sun ba da masauki. Ansar su suka taimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan suka taimaki muhajirun.
sallallahu
Kenan duniyar musulunci yanzu mun samu muhajirun, mun samu me? Ansar. Sai Allah ya ce ulaika ba'duhum Awliya'u ba'd.
awliya'u ba'd.
To waɗannan su ne sashin suke jibintar lamuran sashi, su ne sashin suke zama masoyan sashi, masu ƙaunar sashi.
Na'am.
Sai Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa lam yuhajiru, amma ba su hijira ba, malakum min walayatihim min shay'in, ba wani abu da ke kanku na jibintar lamarin su, hatta yuhajiru, sai ran da suka yi hijira. Kenan akwai musulmai da suna zaune a garin Makka, a garin kafirai a wancan lokacin, ba su hijira sun biyo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Sai Allah ya ce alaƙar soyayya da taimako da walittaka tana tsakanin waɗanda suka hijira da ansar mutanen Madina. Waɗanda ba su hijira ba, su ba su da wannan haƙƙin saboda ba su hijira ba. Wannan walayantaka da Allah ya sa tsakanin muhajirun da ansar sai da ta kai matsayin da suna gadon juna. Idan ba ansari ya mutu, to dan uwansa muhajirun da Allah Nabi ya hada su yan uwantaka zai gaje shi. Idan ba muhajiri ya mutu, ba ansaran da suke yan uwantaka da shi zai gaje shi. Amma dan uwansa na jini wanda yake Maka bai hijira ba, ba zai gaje shi ba. Shine wallazina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru.
Na'am.
Sai Allah ya ce amma duk da haka waɗancan musulmai da ke Maka waɗanda ba su hijira ba, duk da cewa babu jibintar lamari tsakaninku da taimako, fa in istansarukum fi dini, idan suka nemi taimakon ku kan lamarin addini, za a cutar da su ko za a tsartar da su ko za a halakar da su, to duk da ba su yi hijira ba, fa alaikumun nasr, wajibi ne ku je ku taimake su, in ji Allah. Sai dai akwai sharadi guda ɗaya, illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, sai dai idan suna rigima ne da mutanen da ko kuma kun kulla alƙawarin zaman lafiya da su, ko da kafirai ne, to dole ku respecting din wannan alƙawarin zaman lafiya. Ba za ku je ku taimaki waɗancan ƴan uwa naku musulmai waɗanda ba su hijira ba, saboda kafiran da suke rigima da su kafirai ne da an kulla yarjejeniya ta zaman lafiya tsakaninku da su. Tunda dai ba su hijira ba, to ƴan uwantaka taku ba ta kai a breaking wannan alƙawari ba, duk da cewa da kafirai aka yi alƙawari.
Na'am.
Wannan zai nuna muku ƙarfin cika alƙawari irin na addinin musulunci, yin alƙawari da wanda ba musulmi ba. Sai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna basir. Allah mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce ne a gaba da rama.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
Yawa.
إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Allah ya ce wallazina kafaru, kafirai, kafirai duk inda suke, ba'dhum awliya wa ba'd, sashin su masoyan sashi ne, sashin suna taimakon sashi. Allah ya faɗi gaskiya ko ya faɗi gaskiya ba? Dai inda kafirai suke, kansu a haɗe yake.
Na'am.
Suna son juna, suna taimakon juna. Allah ya ce to illa taf'aluhu, kuma idan ba ku zo kun aikata haka ba, kun so junanku, kun taimaki junanku, takun fitnatun fil ardi, wata fitina za ta auku a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da ɓanna babban, inji Allah madaukakin sarki. Wannan malamai suka ce in ka karanta Qur'ani tun daga Bakara har Nasi, from cover to cover, in ka karanta Qur'ani mai girma, babu inda Allah ya ce musulmai mai koyi da kafirai sai wajen haɗin kai da son juna. Wannan ayar ita kaɗai ce aya a Qur'ani da Allah ya ce mai koyi da kafirai, banda nan babu inda Allah ya ce mai koyi da su. Yadda kafirai suke son junansu, suke taimakon junansu, mu ma musulmi ne mu so junanmu haka, mu taimaki junanmu haka. Idan ba mu yi haka ba kuma, Allah ya ce za a samu matsala. Dan labarin tambaye ku, musulmai ba ma a duniya ba, ɗauki Najeriya kawai, sun cika wannan ka'idar? Suna son junan nasu kamar yadda Allah ya ce? Suna taimakon junansu kamar yadda Allah ya ce? Allah ya ce in ba su yi haka ba za a samu matsala. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? An samu matsala.
An samu matsala. Yanzu ba a side na aikin gwamnati akwai wanda ba tsoro yake ji, kunya yake ji a ce shi musulmi ne. Wai bayyana da kansa shi musulmi, kunya yake ji, tsoro yake ji, gani yake hakan zai iya kawo masa cikas, ba zai samu promotion da wuri ba, ba zai samu ci gaba da wuri ba. Saboda haka ya watsar da addini, ba ruwansa da Islam, duk wani identity na Islam ya watsar da shi dan kai ya kama da musulmi. Yana ganin musulunci ma matsala ne wa kariya na shi. Wannan akwai lalatacce. Da Allah, kun taba ganin wanda ba musulmi ba da yake shakkan har yana ɓoye identity na shi a gwamnatin Najeriya?
Babu.
Akwai shi? Sai wa? Sai musulmi, sai musulmi. Har yau magana da nake da ku, matsalar aikin hajji a Najeriya ba a gama warware ta ba. Ƙarya nake? Ya rafi bugu da ido kuna kallo na. Me yasa? Dukiyar kasuwa yi ba ku an samu ba. Suwa suka zaɓi gwamnatin da ta zaɓi?
Musulmai.
Ba ku an samu ba.
Musulmi.
Suwa suka zaɓi gwamnatin da ta zaɓi? Ku faɗa mu wanda ya zaɓe ta ba musulmi ba.
Babu.
Idan haka ne, don me har ake ɗari-ɗari wai a ba musulmi subsidy na canji ya je ya sauke falarin da pillar ne daga cikin pillars na addinin musulunci? Don me ana ɗari-ɗari? Aikin hajji rukuni ne cikin rukunin musulunci ko ba rukuni ba ne?
Rukuni ne.
Rukuni ne a rukunin musulunci. Don me zai zama har ana ɗari-ɗari? Wa ya zaɓi gwamnati? Don me? Kuna jin idan addini su ne ya farlanta aikin hajji, suka jefa ƙuri'a su ya so suka kafa gwamnati, za su saurari wani musulmi akan wannan matsalar su cika wa addini su ka'ida? Akwai wani za su saurara?
Babu.
Don me? Bisa wani dalili? Idan musulmi zai maka complain ya yi kwangila an danne an ƙibiyan shi, in Allah da musulmi ne ya danne. In ka je ka bincika, ba Kirista ne danne mashi ba, wane ne? In ga mutum ya yi kwangila, absolute performance, ko ya kammala, amma an murkushe fayil ɗin sai ya kawo kuɗi ya ba da cin hanci. In ka bincika za ka samu musulmi ne idan wa ya danne wa musulmi. Mu ne da mu ya mu, ba wani ba ne. In ka je ya ce a murƙushe promotion ɗinsa a ma'aikata, ka bincika wa ya murƙushe masa promotion, za ka samu shi ɗin musulmi ne, wanda ya murƙushe ɗan musulmi ne. Idan ka ga an zauna ana zagin malamai, Kiristoci ne ke zagin su? Su waye? Musulman ne. Musulman. In ka ga an zauna ana zagin limamai, bayan Allah, masu karanta Alkur'ani da mahaddatan Qur'ani, wanda wataƙila albarkacin abin da suke yi wa Allah ne Allah ma ya bar Najeriya har yanzu bai kire ta ba, bai mata upside down ba. Kaga an gugu ana zagin su, ba wasu ne masu zagin ba, su waye? Musulman. In kaga an je gaban dan boko ana masa magana addini, yana wani daga Allah ka faɗa, yana you see, this is a public office. There is a line of demarcation between public office and Karka tambayi kowa musulmi ne. Waye? Musulmi ne. Ba taɓa samun wanda ba musulmi ne samu office a Najeriya da ke taimaki jama'a sa. Ƙarya nake yi? Idan kaga mutum ya riƙe, babban mutum ya riƙe office, ya zauna shekara ɗaya, shekara 2, shekara 3, shekara 4, bai taimaki kowa ba, bai taimaki 'ya'yan musulmai ba, ba wa'anda ya ɗauka aiki shigar da su a cikin system ɗin, Ba waɗanda ya promoting ɗinsu a cikin system ɗin, bai yi dabara ya samar da wasu resources da za a taimaki addini, a gina masallatai, a gina makarantu, a gina. To shi ne lalataccen musulmi, shi ne wannan. Yanzu a Najeriya private university da ake da su, idan akwai guda 100, in Allah ya yarda guda 90, 90 ba na musulmai ba ne. Ku faɗa min kasuwancin da suke suka tara kuɗin da suka gina wayannan university. Suwa suka zo da ƙofa aka samu dama da aka gina? Masu addinin su da ke cikin gwamnati su suka buɗe ƙofa. Mu ba ku gaya ba, mu ba ba ruwan kowa. Ka ga mutum bai taimaki addini ba, wai sai ya sauka, wai sai ka ji EFCC suna neman shi, ana tuhumar shi da ya saci tiriliyan 1.5 shi kadai, ko musulmi ne, tiriliyan 1.5. Allah ya ɗauke maka albarka. Tiriliyan 1.5, ba za ka ji tsoron Allah ba? Ko ɗan biliyan 50 ka miƙa mu ƙara gina university, ƴaƴan talakawa su samu da za su riƙa yin karatu. Wanda za na cewa an matsa shi ya kawo biliyan 400, an ƙara matsa shi ya kawo biliyan 150, an ƙara murƙushe shi ya yi aman biliyan 70. Ka kalle shi ka ga bai kama da kuɗin ba, rigar kirki ne sawa, wani buse buse da shi, ya ka ce ɗan wuta in ka kalle shi. Amma ba addini yana kuka. Da mata ba daga cikin 'yan boko ba sa fara musulunci sai su yi ritaya.
Ƙwarai kuwa.
In ga ɗan boko yana musulunci da dama, akwai na ƙwarai da suna cikin sassan ɗin su yi wa addini aiki, Allah ka musu albarka. Amma akwai da yawa ba ruwan da musulunci sai su yi ritaya. Ya dawo bai da aiki, kai ne masallacin ko da rikici, shi ne dan kwamiti. Ai ta bala'i.
Ƙwarai kuwa.
Ya ta rikici da liman. Idan liman ya magana ce, "No, no, we must follow due process." Wai ka ji liman da ya zai due process a masallaci dai ya rena mutane hankali.
Ƙwarai kuwa. Na gaskiya.
Saboda kawai yana aiki.
Buɗe aiki.
Amma idan yana cikin ofis ba wani ya rena hankali sai malamai. Da ya ga malamai sai kun gansu yanci da addini, yanci da addini. Ba ka da hankali, ba ka san yanci da addini ba. Ko san yanci da addini a Najeriya? Eh, na farko shugaban ƙasar Najeriya mai girma Bola Ahmed Tinubu, Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka tsare shi. Shi ne ɗan ci da addini na farko, number one. Ko ba da addini ya ce ba?
Da addini ya ce.
Ƙarya nake?
A'a.
Duk kun yarda abin da na faɗa? Duk wanda ya yarda ce Allahu akbar. Allah ya ƙara shugaban ƙasa lafiya.
Amin. Ni ma shaida ne.
Dan ci da addini na biyu, mai girma mataimakin shugaban ƙasa an gubro.
Ƙwarai kuwa.
Kashim Shettima, Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka ƙara masa albarka, Allah ka ƙara masa jagoranci. Amma dai shi ne ɗan ci da addini na biyu a Najeriya. Ko ba da addini aka ce ba?
Da addini.
To mu mai muka ba ci za a zara shi mai ci da addini. Wannan ɗan ci da addinin farko kenan. Ɗan ci da addini na biyu, duk wani minista musulmi da aka ba shi minista. Na uku, duk wani minista da ke wannan gwamnati ɗan ci da addini ne, domin da addini ya ci. Duk wani minista musulmi da ne gurgura, da addini ya gurgura. Na huɗu, speaker. Eh, gani suka fi ba musulmi ba ne, amma dai speaker, me yasa aka ba shi speaker? Dan musulmi ne. Ko kirista ne za a ba shi? Ba za a ba shi ba. Shi ma ya gurgura da sunan wa? Da addini yake gurgura. An gane wannan? Mai cin addini na gaba, gwamnoni.
Gwamnan Kano da addini yake ci.
Yayi.
Ko Kirista ne zai ci zaɓe a Kano?
A.
A kawo Kirista zai da shi a Kano shi zaɓe yayi. Me yasa ya ci zaɓe? Dan musulmi ne. Kenan da me yake ci? Da addini. Gwamnan Gombe da me yake ci?
Addini.
Na fara da Kano da Gombe ne saboda jiha ta ce da jihar Alarama.
Karamakallah.
Za ka gana mana Kirista Gombe shi zaɓe? Bai isa ba. Kenan shi ma da me yake ci? Gwamnan Sokoto, in Kirista ne zai ci zaɓe? Me yasa ya ci zaɓe? Da addini ke shi ko? Saboda musulmi ne. Shi ma addini ya murkushe yake gurgura. Gwamnan Zamfara, in Kirista ne zai ci zaɓe? Me yasa ya ci zaɓe? Dan musulmi ne. Gwamnan Kebbi, idan Kirista ne zai ci zaɓe? Me yasa ya ci zaɓe? Dan musulmi ne. Ke shi ma da me ya ci? Da addini. Gwamnan Katsina da me yake ci? Da addini. Gwamnan Katsina a Kaduna Uba Sani, da me yake gurgura shi ma? Da ba musulmi ne zai ci zaɓe? Gwamnan Niger da me yake gurgura? Da ba musulmi ne zai ci zaɓe? Gwamnan Borno Zulum da me yake ci? Da addini. Gwamnan Jigawa Dan Modi da me yake ci? Da addini. Gwamnan Adamawa Fintiri da me yake gurgura? Gwamnan Bauchi Kaura da me yake gurgura? Da ba musulmi ne zai ci zaɓe? Ba zai ci zaɓe ba.
Yobe.
Gwamnan Yobe Mai Mala da me yake ci? Da ba musulmi ne zai ci zaɓe? Ba zai ci zaɓe ba. Kuna cewa malamai yanci da addini, ba ku san su waye ne masu ci da addini ba. Malamai kamar mai suka gurgura, me aka ba su da za su har za su ci? Amma da kore na musu hankali, ba da kore na musu hankali ba sa magana. Waɗannan da na lissafa muku su ne yanci da addini na farko a Najeriya. Dukkan su da addini suke ci, dukkan su albarkar musulunci suke ci, dukkan su albarkar Islam suke ci. Idan albarkar musulunci suke ci, idan albarkar Islam suke ci, dan me ba za su dinga kuɗin gwamnati a taimaki al'umma ba? Dan me ba za su supporting aikin hajji ba? Dan me za a ce har yanzu muna tangal-tangal ba mu san yadda muke ba? Dan me ba za su supporting ba? Why? Saboda ne dan me kowane gwamna ya cika wani jihar sama na inda jihar musulmi shi, waye zai hana shi? Wace doka za ta hana shi?
Na'am.
Dan ne ya kuna cin albarkacin addini, kuna cin moriyar addini, da addini kuka makale kuna gurgura, kuma addini yana kuka ba za ku share masa hawaye ba. Why? Allah ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Duk inda ka samu kanka, kama hannun dan uwanka ka daga, Allah sai maka albarka.
Masha Allah.
Duk inda ka samu kanka, kama hannun dan uwanka ka daga. Haka suke yi, inji Allah. Kuma an ba ku yi haka ba, ku za a gani a rana da ba mu yin ba, kuma ga mu ne a rana. Kowa san da ya makale bai jin komai, bai ganin kowa, sai ran da Allah ya koro shi sannan ya sake ya ƙara makalewa addini. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce ya gaba da rama.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا.
Allahu akbar.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Wallahi bayan Allah ba lalatacce a duniya kamar maƙiyin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maƙiyin sahabbai ba lalatacce a duniya kamar shi. Ku ji abin da Allah ya faɗa kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa hajaru suka yi hijira, wa jahadu suka yi jihadi fi sabilillahi dan Allah.
Na'am.
Su wane ne wannan? Sahabbai muhajirun. Su ne muhajirun. Sai Allah ya ce wallazina awaw, da waɗanda suka ba da masauki, Wa nasaru, sannan suka taimaka. Su wane ne wannan?
Mutanen
Kenan muhajirun da wa?
Ansar.
Su wane ne muhajirun da ansar? Sahabban Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan, wa'annan su ne mu'mine na gaskiya, inji Allah. Idan a duniya akwai mu'mine na gaskiya, waɗannan su ne, inji Allah. Amma dan shi ya ce wai kafirai da sun yi ridda. Mun ba mu kira kan mu yan Shi'a ba. Duk abin da ka ga dama ka kira mu. To, amma dai abin da muka sani, waɗannan sahabban wanda zo kana kiran sahabbai kana zage su, mutanen banza ne, ba mutanen kirki ba ne, kana kiran sahabbai haka. Allah ya ce hajirun da ansar ula'ika humul mu'minuna haqqan. Duk sahabbin da zaka zaga din ko muhajir ne ko ansar, su ne kake zagi. Tana yiwa ka ce ai sun saba wa Allah, ai sahabi kaza ya laifi, sahabi kaza ya laifi, sahabi kaza laifi. Wawa, saurari ka ji abin da Allah ya ce. Dama Allah bai ce ma'asumai ne ba sa laifi ba.
Na'am.
Da ya ce su ne mu'mini na gaskiya, sai ya ce lahum magfiratu, a gare su akwai wata irin gafara. Duk abin da suka yi wa Allah, Allah ya gafarta musu. Yanzu zaka zo dan tsugun ka kana lissafin banza da wani. Allah na ya gafarta musu, kana kai baka yadda ba. Ka Allah ya sa ka yadda.
Na'am.
Bayan gafara ko ne Allah ya kara musu da shi?
Wa rizqun karim.
Wa rizqun karim, da wani irin arziki na karamci, shine aljanna, inji Allah madaukakin sarki. Kenan dukkan su ƴan aljanna ne. Dukkan su Allah ya gafarta musu, kuma dukkan su ƴan aljanna ne, kuma su ne mu'minai na gaskiya, inji Allah.
Na'am.
Daga sanda kaga musuluncin ka ba irin musuluncin su ba ne, sunan ka dan wuta. Ya Allah, ka tada mu tare da Annabi da sahabbansa.
Amin.
Kai kuma Allah ya tada ka da su Kulaini da su Dabarisi, Allah ya tada ku tare da su Abu Lulu Atal Majusi da ya kashe Sayyidina Umar. Har titi ba suka mai aka sa titin suna Shari Abu Lulu, wai titin Abu Lulu saboda kai Sayyidina Umar. A rubuce a littafan su ba a samu wanda ya jihadi kamar shi ba da ya kashe wa ba majusi ne ba, bai taɓa yi wa Allah sujada ba. Har da wani kabari suka yi, kabarin Abu Lulu Atal Majusi ne. Haka suke zuwa su zagaye kabarin suna addu'a: Allahumma ghfir li Abi Lu'lu'ata, Allahumma arham Aba Lu'lu'ata, Allahumma ashurni yawmal qiyamati ma abi. Wa Allah ta da shi na tashi alkiyama tare da Abu Lu'lu'a. Allah ka tada su tare, ka iza su zuwa wutar jahannama tare.
Amin.
Yadda da sahabbai da girman masu imani, zagin su ƙaryata Qur'ani. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم.
Wa ulul arhami.
وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله.
Allah rama ya zo bakin boda.
إن الله
Bi kulli shay'in alim. Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani min ba'du, bayan waɗancan da suka yi imani suka yi hijira, waɗanda suka biyo daga baya kenan, wa hajaru, su ma suka yi hijira, wa jahadu, sannan suka yi mai Suka yi jihadi.
Na'am. Na'am. Suka Jihadi.
Sai Allah ya ce mai Eh, wa jahadu ma'akum.
Ma'akum. Fa ulaika minkum.
Suka yi jihadi tare da ku, to fa ulaika minkum, su ma suna cikin ku. Amma ya nuna darajar su bata kai wa'ancan da suka yi imani suka yi hijira tun farkon musulunci ba.
Na'am.
Amma su ma masu menene? Masu daraja ne. Shi yasa Allah ya ce fa ulaika Minkum.
minkum.
Sai Allah ya ce to ga doka, daga yau idan muhajiri ya mutu ba ansari ba zai gaje shi ba, idan ba ansari ya mutu ba muhajiri ba zai gaje shi ba. Wanda a baya mun ce ana yin gado da imani da hijira. Sai yanzu Allah ya ce to daga yanzu wa ulul arham, yan uwa dangi na jini, ba'dhum aula bi ba'd, sashin su da yafi dacewa ya gaji sashi, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. To daga nan idan mutum ya mutu, suwa za su gaje shi?
Ɗan uwansa.
Yan uwansa da suka gaje shi. Dan uwansa na musulunci kawai ba zai gaje shi ba.
Sai ɗan uwansa na jini. Sai Allah madaukakin sarki ce inna Allah, lalle Allah, bi kulli shay'in alim, masani ne bisa dukkan komai. Wannan ita ce aya ta ƙarshe a cikin suratul Anfal. Allah, mun gode maka da kana mana ƙarshen wannan sura. Gobe Allah ya kai mu za mu tashi sabuwar sura, suratul Tauba. Ita saboda zafin ta ko bismillah ba a karanta mata. Subhanakallahumma wa bihamdika.